الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي متوحد العبادة بصفات الكمال المنزه عن الأنداد والأمثال. أحمده تعالى وسبحانه وأشكره على جزيل الإنعام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله جل شأنه على ثقلين الجن والإنس بشيرا ونذيرا للناس أجمعين، وجعل رسالته حسنا خاتم الرسالات أئمة الأعلى. وبعد، أيها الأحبة في الله وحراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي تحية من عند الله مباركة طيبة، هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, ‘yan uwa musulmai na wannan gari mai tarin albarka, garin Agadez, inda muka zo bakunta na addinin Musulunci tare da ‘yan uwa musulmai, malamai, almajirai, iyayenmu maza da mata, yara da manya, don tunatar da juna Alƙur'anin Allah mai girma tare da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana albarka gaba ɗayanmu. Tawaganmu da muka fito tun garin Yamai, muka yi birnin Tawa, muka yi Abalak, muka zo muka yi Agadez, muka je Arlit, mun yi Cominak, muka dawo kuma a Agadez yau insha Allah. Wannan shi ne wa'azinmu na daren yau, da yardan Ubangiji za mu kama hanya mu koma a inda muka fito insha Allah. Jama'a, ba sai mun yi dogon bayani ba. Abin da nake so na yi wa juna faɗakarwa da ni karan kaina da ku ‘yan uwa shi ne wani babban nauyi da Allah ya rataya mana akan wuyoyinmu. Wannan nauyi, ba shakka wasunmu Allah zai cece su da wannan nauyi su samu aljanna. Wasunmu kuma za su yi sakaci su rabkana su je su fada cikin wutan jahannama. Subhanallah. Jama'a, wannan nauyi shine nauyin iyalai, iya da mata. Babban nauyi ne, kuma babban amana ne, abin tambaya ranar tashin kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninmu Ubangiji Allah ya ba mu kiwo, kuma zai mana tambaya akan abin da ya ba mu kiwo. Rayuwar da Allah ya baka amana ne. Hadisi ya tabbata ga Annabi Muhammad. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Ubangiji zai tambaye kowane ɗayanmu abu guda huɗu kafin ya gusa daga filin alkiyama. Rayuwar da Allah ya mana amana ce, kuma Allah zai tambaye ka da shi. Da haka jama'a, mu yi hattara, kada mu bar ɗiyanmu su ne ababen shigan wutar jahannama, alhali kuma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu innama amwalukum, ya Allah Inna min azwajikum wa auladikum, Allah ce aduwwan lakum. Daga cikin matayenku waɗanda kuka aura kuna rayuwar duniya ku ji daɗin rayuwa da su, da ‘ya'yan da Allah ya arzuta ka kana alfahari da ganinsu, sai Ubangiji Allah ce ka yi hattara, sauransu maƙiyanka ne a cikin duniya, sauransu su ne maƙiya a gare ka, waɗanda in ba ka yi hattara ba to su za su kai ka su baro. Saboda son matarka zai rinjaye ka ta aikata abin da ranta ke so kuma kai baka damu da wannan ba. Son ɗiyanka zai rinjaye ka duk abin da ran suke so, halal ne haramun ne, mai kyau ko mara kyau ne, baka damu ba, za ka musu na'am da su aikata. To kaga nan ƙiyayya ya shiga. Duk mutumin da ya fada cikin wannan jarrabawa to ya yi hasara, hasara kuma babba, tunda za a zo da shi filin kiyama, a tsayar da shi gaban Ubangiji ranar tashi alkiyama, ga shi ga matan ga ɗiyan, su kamo uban a lokacin da za a yi maɗiyan hisabi, ga su ɗiyan ba su samu alkhairi ba, ba su samu sakamako na kirki ba, wuta za su shiga, amma suna da shugaba. Wane ne shugaban? Baban da ya aihe su. Saboda hadisin ma yake cewa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowane namiji kiwo ne gare shi akan iyalin gidansa, kuma za a yi masa tambaya akan kiwon da Allah ya dora masa a duniya. A ranar tashin kiyama za a masa wannan tambaya. Kai da kace bugun gaba da yawan iya, Allah ya arzuta ka da ni'ima ta kowane fanni, ga ni'imar dukiya, ga ni'imar gidaje, ga ni'imar motoci, ga ni'imar lafiya, ga ni'imar mata, ga ni'imar ɗiya, ƙala ƙala ga sunan. Ka auro jan fata, buzuwa jajawur, balarabiya jajawur, bakan faɗa mai calli, kana bugun gaba kana alfahari da wannan ni'imar da Allah ya maka, amma baka yi alfahari da yadda za ka koyar da su tarbiyya na addinin musulunci. Wani yana nan yanzu ɗiyan shi suna ƙasashen waje, suna Turai, sai ɗiyan su shiga cikin wurare na shaƙatawa su yi fotuna a aiko ma ubanninsu, a aiko ma uwayensu, suna jin daɗi ana murna. Wace rayuwa ɗan ke yi wannan wuri ba su damu da shi ba. Yana sallah ba su damu ba, baya sallah ba su damu ba, yana shan giya ba su damu ba, baya shan giya ba su damu ba. Abin da ya kai yaron fatan su kawai ya yi ilimi na duniya, ya zo ya tattara rayuwar duniya su yi alfahari, ai ɗan gidan alhaji wane ne. Masters in ma Ingila ya yi ta, Amurka ya yi ta, Dubai ya yi ta, Turkiya ya yi shi, Faransa ya yi ta. Ana bugun gaba da wannan, saboda an samu rayuwar yaro ya yi kyau a duniya. To rayuwar lahira a ina aka sa shi? A ina aka sa rayuwar duniya? Allah ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani ɗiyanku da dukiyoyinku fitina ne a gare ku. Wallahu indahu, Allah kuma a wurinsa idan ka aikata alkhairi, ka gyara tarbiyyar ɗiyanka, saita su akan layi mai kyau, akan turba na addini, akan turba na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuka mutu da kai da ɗiyan kuka je wurin Allah, Allah ce indahu ajrun azim. A wurin Allah akwai sakamako mai girma wanda za a yi maka sakaya, a ɗauke ka a shigar da kai gidan aljanna. Dangane da irin haka sai Allah ya mana kashedi, Allah ya ja hankalinmu, kowane mutum mai imani Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Menene a ciki?
وقودها الناس والحجارة. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mutanen duniya waɗanda suka yi imani da Allah abin bauta ne shi kaɗai, ba a haɗa Allah da wani abin bauta. Sun yi imani Allah shi kaɗai ne, kuma sun yi imani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne na gaskiya wanda Allah ya turo shi ga mutanen duniya gaba ɗayansu. Ba sa shirka, ba kokonto. Da sallaci ku anfusakum, ku kare kawunan ku tukana. Baba, fara da kanka, ka kare kanka da aikata aikin da zai shigar da kai wuta. Mama, ki kare rayuwarki da ayyukan da za su shigar da ke a cikin wutar jahannama. Allah ce wa ahlikum nara, da iyalanku. Namiji mai mata da iya, kare matanka da ɗiyanka da ayyukan da za su yi shiga wuta. Mace mai miji, Allah ya baki ilimi, kin san wani abu na addini miji bai sani ba, to i ƙoƙari ki kare shi da ɗiyansa ayyukan da za su yi su je su faɗa cikin wuta. Saboda wuta bala'i ne, wuta masifa ce. Annaru hiya darul azab. Wannan wutar kuke gani gida ne na azaba. Allah ya yi tanadinsa ne ga waɗanda suka mutu ba su yi imani ba, kuma suka mutu suna sabon Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarƙashin ayan nan an fitar da hadisi ga Annabi Muhammad. Hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa juz'i na 3, hadisi na 210. Al-Imam Abu Dawud hadisi na 494. Al-Imam Tirmidhi hadisi na 407. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana nan wurin zai ce muru sabiyyi bis salati wa hum abna asba sinin, fa iza balagha 10 sinin, sai ce fadribuhum alaiha. Ku hori ɗiyanku na su iya sallah suna ɗiyan shekara 7. Kowane uba, Allah ya rataye maka nauyin kiyaye sallan ɗiyanka tun suna shekara 7. Manzon Allah haka ya gani. Ya ce ka kama ɗanka, ka koya masa ibada, ka koya masa alwala, ka koya masa iƙama, ka koya masa yadda ake sallah raka'a huɗu, yadda ake asar raka'a huɗu, yadda ake isha'i raka'a huɗu, yadda ake magrib raka'a uku, yadda ake asuba raka'a biyu. Ya iya ta tun yana yaro shekara 7. Ka je da shi masallaci, ka kama hannun ɗanka ya zo masallaci tare da kai, ya yi aikin abin da kake yi tare da kai, ya iya tun kafin ya kai shekarun da za a fara rubuta masa zunubai, tun kafin ya kai shekarun da za a fara rubuta masa ya yi laifi. Ya iya ibada a wannan lokaci, ibada ba za ta takure shi ba. Ka koya ma ɗanka amana ne. Manzo Allah ce idan ɗanka ya kai shekara 10 baya sallah, sai ka ɗauki mummunan mataki a kansa. Ka riƙa ba shi kashi ya tsorata, ya san cewa wallahi yin sallah ba abun wargi ba ne. Ana bugun yaro saboda ya ƙi zuwa lakwal, saboda ya ke yawan zuwa lakwal, ko kuma ya je kan titi ya laɓe bai je karatu ba. Ya zo gida ka ga uba ya samu ɗansa, kafin ma uban ya zo uwa za ta fara nata da tsawa da bugu, bai isa ba uban ya zo shi ma ya sa yaro cikin daki, ya hidda bulala ko santir, ya tike shi iya yadda yake so. Kun san saboda me? Ya ƙi zuwa karatun lakwal wannan yini. Amma bai yi sallah ba, uban bai damu ba.
Yi sallah ba, uwar bata damu ba. Asali ma ana sallah yaro na cikin gari yana wasan shi, ba a damu da shi ba. Amma in lokacin karatun lakwal ne, za a zura masa ido ne, ba za a bar shi ya je gari ya yi wasa ba. Lokaci rana na faɗuwa, malamin da ke koya masa karatu ya zo gida. Amma baya da nauyin, baya da ma'ana zuciyar ɗaukar nauyin malami ya koya ma ɗansa islamiyya a gida ba. A nan garin na yi karatu, shekara na 23 na yi a nan unguwar da na zanna, unguwar Kantin Bako, gidan Zabarmawa. Daga baya in ka yi kwana za ka kasuwar Gabas, akwai makaranta, makarantar Malam Ahmad. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni babana bai sa ni makaranta ba, ni na sa kai na makaranta. Kuma kusa abun mamaki, ba baya da niyyar sa ni ba ne, baya garin ne, bai samu daman nan ba. Yana hidima na addinin Musulunci shi ma. Na yi kaina tunani, na je na sa kaina makaranta, har ya kai inda kiran sallah na farko yana makaranta nan garin Agades. Nan garin Agades nan muka yi shi kafin na bar garin nan. Jama'a, a lokacin da ma'aikina ya san na yi karatu, saboda murna bai san ma me zai ce min ba. A ina muka haɗu? A Nyamai. Ya zo Nyamai, mun bar nan garin 1993. Na je na ci gaba da karatu. Da na je Nyamai in kuma, ni nan nemi makaranta da kaina. Ni na shiga cikin yawo, ina ta lalabe, ina ta diba ina zan samu makarantar da zan yi karatu. Bai san da hakan ba. Da haka mu yi hatara, ku cika amanan ɗiyanku, ku cika amanan ɗiyanku da matanku, domin samun tsira da ceto da rabo ran tashin alkiyama. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ce ku kare su da shiga wutar jahannama. Wannan wutan da kuke gani fa, wanga wutan da kuke gani, wa quduha an-nas wal hijara, makamashinta da za a hura wuta da ita, mu ne ɗiyan adam waɗanda ba su yi aikin alkhairi ba, da duwar wasu su za a fada da su cikin wuta, wuta ta canye su. Kun san duk wani wuta za a hure ta da me ake yin itace ko? To ɗiyan adam ne itacen wutar jahannama. Kuma abin tashi hankali, kun ga irin tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa? Manzo Allah ya ce tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa, idan da za a buɗe ƙofar wutar jahannama daga sama, wuta ta yi lumfashi, wannan iskar lumfashin nan ya iske ka nan kasa, tun daga gashin kai har tafin kafafuwa babu nama babu tsoka, iska kadai ba a shige ta ba tukuna. Tazaran shekara 500, iska ya fito daga nan wurin, kana nan, lumfashin wutar jahannama ya same ka fu kamar an hura, wannan kadai daga sama ya zo ya iske ka kadai nan duniya. Wallahi tallahi, tun daga gashin kai har tafin kafafuwa babu nama babu tsoka babu fata, kashi zalla aka ina ga wanda za a shigar da shi wannan wuri. Da haka Lukman da ya fuskanci haka, sai ya koyar da ɗansa addinin Musulunci. A gurguje sai ce masa: ya bunayya innaha in taku miskalu habatin min
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماء أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
Lukman yana ma ɗansa wa'azi, ce: ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, ka ji tsoron Allah. Innaha in taku miskala habatin min khardal, ka sani fa duk aikin da kai, komin ƙarancin aikin, ya kasance kamar gwargwadon zarra ɗaya, ko mu ce maka ɗan ƙwayan ƙasa guda ɗaya, Ko ƙwayar hatsi ɗaya shine kwatancin aikin da ka yi. A ce wannan aikin nan yana ɓoye a cikin duwar wasu, a cikin zuciyar dutse a ɓoye, aw fi samawati, ko kuma a cikin sama, ko a cikin sararin samaniya a ɓoye, aw fil ardi, ko cikin kasa a ɓoye, wallahi tallahi ya ati biha Allah, sai Allah ya kawo maka wannan aikin. Sai Allah ya fitar da shi ita kaɗai ƙwayan nan, Allah ya kawo maka shi gashi nan cikin ma'auninka, cikin sikailinka, ba tare da wani abu ya biyo bayansa ba. Yanzu da ni da kai a jehi ƙwaya hatsi ɗaya a cikin ƙasa ce ka ɗauko ta, akwai za ka iya ɗauko ta ita kaɗai? Ƙwaya hatsi ita kaɗai na iya hitowa ba tare da wani abu ya biyo maka ba? To Allah zai fitar da ƙwayan nan ita kaɗai kuma ya kawo maka shi ga sanan a cikin sikelinka na awo, ga shi nan rubuce kuma. Inna Allah, Allah Ubangiji ya kasance latifun khabir. Allah Ubangiji mai tausayi ne kuma mai ba da labari. Duk wani abin da kai, Allah zai baka labari shi filin alkiyama. Tun daga tashinka, abin da ka aikata shekara kaza, wata kaza, unguwa kaza, yini kaza, dare kaza, mota nau'i kaza, riga iri kaza, takalmi iri kaza, sai Allah ya baka labari. Kuma in ka yi gardama sai a gwada maka gashi nan tele, kowa na gani, kowa na gani Allah. Saboda me? Inna Allah latifun khabir. Allah ya kasance mai baka labari. To tunda akwai ranar da za a ba da labari, kuma wannan ranar ba kai kaɗai ne adda kwai ba, mutanen duniya gaba ɗayansu ne annan wurin, da aljannu da mutane da mala'iku, kowa na ganin abin da za a yi maka kuma da abin da ake ba da labari. Asali akwai mamaki. Nan duniyan nan ma a ce gaban mutum 10 an tsayar da kai ana baka labarin mummunan ayyukan da kai, ya za ka samu kanka? Balle gaban Allah inda duk duniya ta haɗu ga sunan, ba wanda babu, kowa da kowa ga su. Inda muke zamna tsirara, aihuwar uwa, aihuwar uwa, kowa da kowa, a yi hisabi, kuma wallahi sai an gwada maka ayyukanka. La ilaha illallah. To sai ce masa bayan haka Allah sai ce masa me?
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Na'am. Ya ce masa ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, aqimis salata, ka tsayar da sallah idan an yi kiran sallah, kada ka yi wasa da sallah. Mu koya ma ɗiyanmu kada su yi wasa da sallah. Lokaci yana yi, baba, kai da ɗiyanka ku zamanto kuna rigantar juna, wannan ya shirya, wannan ya shirya, a kama mi hanyar tafiya masallaci. Saboda sallah rukuni na biyu ne daga cikin rukunin addinin musulunci. Sannan rukuni na farko wanda za a yi ma mutum hisabi ranar tashi alkiyama gaban Allah, a lokacin da muka yi an tayar da mu, za a yi mana hisabi, to sallah za a fara da ita. Idan mutum ya samu sallah shi ya yi daidai, alhamdulillah. Idan sallarsa ya tozarta, to Allah ya kare mu. Wannan wani lokaci mutum baya da rabo. Ku sayar da sallah kuma ku yi karatun sallah, ku je wurin malamai su karantar da ku yanayin sallah. Kadiba a cikin littafin Imam Bukhari a cikin kitabun sala, tun daga hadisi na 349 ka gangara kana tafiya sai ka zo hadisi na 520, yana baka bayanin sallah, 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 sallah. 520, daga nan shi ma ya kama mawaqitu sala, shi ma ka gangara har illa masha Allah. Kadiba littafin Imam Tirmidhi, hadisi na 149, shi ma ka gangara a kitabun sala, shi ma tun daga hadisin nan wurin kai ta tafiya sai ka je hadisi na 619, kana ta tafiya cikin sallah.
Tun da kan hadisi na 712 har ka je hadisi na 753, yana baka labarin ya za ka yi sallah. Isalla, gyara sallarka, ga yadda za ka yi, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Saboda ni, saboda kada ka je ka haɗu da Allah baka cika dokokin sallolin da ka yi a duniya. Kada ka je wurin Allah baka yi sallah da kyau. Da haka mai hattara. Aqim sala, tsayar da sallah. Bayan ka tsayar da sallah, wa'mur bil ma'ruf, sannan ka zamanto mai yin umarni da ayyukan alkhairi. Ka zamanto kai ne kana da aboki baya aikata ayyukan ƙwarai, to kai masa nasiha, ka ja masa hankali, kai masa hutuba na wani ayyukanka da kake yi babu kyawu, ba alkhairi ba ne. Kamar hadisin Imam Bukhari, hadisi na 200 da na 2443, manzo Allah ce: "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Qalu: "Ya Rasulullah, hadha nasartuhu mazluman, fa kayfa ansuruhu zaliman?" Qala: "Tamna'uhu min adh-dhulmi, fa dhaka nasruka iyyahu." Manzo Allah ce ka taimaki ɗan uwanka lokacin da ya kasance yana zalunci, ka taimake shi. Ana zaluntarsa, ka taimake shi. Sahabbai suka ce: "Manzo Allah, akwai mamaki, mun ji ka ce idan ya an zalunce shi mu kama masa, mu taimake shi, ta yaya kuma in shi yana zalunci za mu taimake shi?" Abun akwai mamaki. Kowa ya sani in an zalunce ka kana buƙatar taimako, kana buƙatar addu'a, kana buƙatar in harkar gwamnati ne wani ya kama maka wanda ka sani ya san hanyoyi domin a sa a kwato maka hakkinka. Amma kuma in kai ce zalunci an ce a taimake ka, to ta wace hanya zalunci za a kara taimaka maka kai ko ya za a yi? Da sahabbai ba su fahimci abin, suka tambaye manzo Allah, sai manzo Allah ce: "Tamna'ahu min adh-dhulm", ka hana shi yin zalunci, fa zaka nasruka iyyahu, to shine taimakon da zaka yi masa. In ka ga yana zalunci, ba ido za ka sa masa ba, wai da dan ba dan uwanku ba ne, ba dan garin ka ba ne. In dai musulmi ne, taimakekeniya ne tsakanin, taimake shi ka zamanto wa'mur bil ma'ruf, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf. To wannan ya rataya akan kowane wuyan musulmi. Ya kamata ka taimaki dan uwanka ya kasance azzalimi yana zalunci, wane ina da buƙatar ganin ka sirriya, ku da shi ba kowa, saboda kun san taimakon ɗan adam yana zalunci yana buƙatar hikima. Ni masoyinka ne, wallahi ina buƙatar ka cikin rayuwa, amma na ga abin da ka yi na kuskure bai baka kyauta ba, ban yi tsammanin haka da gare ka ba. Da ka yi kaza, da ka yi kaza, a irin matsayin da Allah ya maka ana dibinka da daraja da mutunci, bai kamace ka a ce an same ka da irin wa'annan ayyuka ba. Wanga mugun taban da mutane ke sha, shisha inga da sigari ga, samo ɗan uwan kiraye shi, ka kira yasa, wani ina son ganin ka. Masha Allah, wai ga abin da kake sha akwai maganin da yake cikin jiki ne? Ka tambaye shi tukuna. Babu, akwai hatsarin da yake zai baka labari. To ina mai baka shawara a matsayina na ɗan uwa musulmi na masoyinka, kai ɗan uwana ne musulmi, ba dan kana shan shisha ba, ba dan kana shan giya ba, ba dan kana shan sigari ba, ba dan kana shan ƙwaya ba, dukkanin musulmai ne, kuma dukkanin muna kuskure. Wanga aikin kuskure da Allah ya jarrabe ka, in ka tuba Allah zai gafarta maka. Sannan kuma kada ka kuskura ka mutu a haka, akwai zunubi, akwai masifa, akwai azaba, kaza kaza. Kai masa nasiha gwargwado, ka ja masa hankali, ka amshi lambarsa, kana riƙa kiransa, kuna ɗan gaisawa, kuna ɗan yin vocal, kuna ɗan yi wa juna nasiha, har ya kai inda yake jin nauyinka. In ya fara jin nauyinka, to buƙata ta fara biya. Da yardan Ubangiji wata rana ya bar wannan aiki. Na wata ran sai kaga ya bari. To shine Luqman ya ce ma ɗansa: "Aqimis salata", tsayar da sallah, wa'mur bil ma'ruf, ka zamanto mai umarni dangane da yin aikin alkhairi. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal Ne, yi ƙoƙari ka gwada mishi caca haramun ne, mazinaci ne, gwada mishi zina haramun ne. Kuma idan mutum ya yi ma, gwada mishi hanyar da in ya tuba Allah mai gafara ne. Kada ka kai mutum wuta yana